Gidan nan, kalli yadda gidan nan ya tsaf. Kuma duk ƙaunar ka take, Naziru.
Hajiya, wai to ana so dole ne?
Wallahi,
Duk yarinya ta shiga rayuwata.
Naziru, ina jiye maka wallahi. Wallahi wata ran kar ka je kai ma kana son wani abu. A zo a nuna maka abin da nake yi maka. Wallahi ina jiye maka ranar.
Kai, Hajiya, ni wannan ranar ni babu wani abu fa. In dai irin wannan ne, ga su nan birjik, ni ban ga wata rana da zan so wani abu da zai zo ya gagare ni ba.
Sai da tashi ka bani.
Wai fa gaskiya wannan tunanin da kake yi ya ishe ni. Ba zai yi a ce saboda kawai son zuciyarka ba, ka zo ka riƙa sa wa zuciyarka abin da za ka zo ka halaka kanka. Ni na tunani kaga da Allah wannan yawan tunani tunanin ka daina shi, saboda wallahi idan kana yin wannan tunanin zaka sa kanka a cikin damuwa. Yan saboda Allah, me dalilin da zaka zo ka zauna kai ta tunani kai kadai akan me?
Abokina kenan, ba za a samu masu irin ta ba. Shi yasa nake son ta. Ina mata soyayyar da ba zan iya rabuwa da ita ba. Kuma ina gaya wa Allah a har kullum ya bani ita.
To wai yanzu da kake ta wannan maganar, idan fa ba rabanka bace ba ka samu ba, idan kuma Allah ya rabanka ce zaka aure ta.
Na sani idan ba rabona ba ce ba zan aure ta ba, amma a har kullum ina gaya wa Allah domin shi ne mai yi, kuma na san zai bani ita.
To shikenan. Ni yanzu abin da nake so da kai, da Allah wannan tunani tunanin ka daina yawan yin sa, saboda idan kana wannan tunanin ni kaina fa abin zai shafe ni, saboda kaga da abin da ya shafe ka wanda abin da ya shafe ni ne, ko ba haka ba ne?
Abokina kenan, sanin kanka ne babu ɗan adam ɗin da zai sa kansa a cikin damuwa yana sani. Ni kaina na kasa sarrafa kaina, ban san ya zan yi in hana kaina damuwar da nake yi a kanta ba.
To shikenan, kai haƙuri. Ni abin da nake so da kai, da Allah wannan tunanin ka daina yin sa daga yau. Kai haƙuri, idan rabon ka ce Allah zai baka. Da Allah tashi tashi mu je.
Assalamu alaikum. Na'am,
Lafiya lau, ya gida?
Na Hajiya.
Hajiya tana ciki.
Dama wurinka na zo. Na zo ne mu yi wata magana da kai.
Ko da baki zo gurina ba, dama yanzu haka gurinki nake shirin in je. Na san tatsuniyar gizo ba ta wuce ta ƙoƙi. Fadila, zuwa yanzu zuciyata cike take fal da dana sanin abin da nake aikatawa a rayuwata. Kuma na alƙawaranta wa kaina babu wata alaƙa da za ta ƙara haɗa ni da wata ƴa mace, ballantana har na yaudare ta, balle ke da kike so na tsakani da Allah. Amma Fadila, ba zan iya tirsasa wa zuciyata ta so ki ba. Ko kina so in yaudare ki? A duk lokacin da kika tsinci kanki ana yaudare ki, za ki ji daɗi?
Har yanzu na san cewa babu wata soyayya ta a cikin zuciyarka, duk da dai ni kamar abu ne mai wuya a ce na iya cire naka a raina ko in iya rabuwa da kai. Amma ina neman wata alfarma da Allah, ko da ba mu yi soyayya tare ba, ina so mu kasance kamar 'yan uwa ni da kai.
In dai wannan ne Fadila, ba Ba ki da matsala. Na miki alƙawarin za mu yi rayuwa tamkar 'yan uwa. Zan ɗauke ki tamkar ƙanwata in dai hakan zai zama sanadiyyar yin farin cikinki da kuma yayewar damuwarki.
Na gode.
Bari in raka ki.
Soyayya.
Karkiya da ni, kin zama daga cikina Maryama.
Karkaya da ni, ka zama rabin jikina na zumar.
Duniya ta yi mini zafi, tamkar zan yi hauka. So ne sani shigar kunci, kullum ina ta kuka. Na rasa ina zan sa kaina, in ji daɗi tamkar ke mai sona. Na tattaro dukan kayana, birnin ki zan yi sauka. Na taho don Allah a rayuwar ki ki bani mafaka. Kin ji Maryama. Ah, ah, ah.
Zuciyata. A cikin rayuwata Naziru kayo sansani. Ka shiga ka zauna ka fi dogon zamani. In nai nan ko nai can, kai kaɗai ne nake gani. Da wanda za ya ce min na barka, a take zan kai masa rame. Matsaunin gurina, domin na baka stampin na yadda zuciyata take son ka.
Alkawar na ɗauka da zuciyata tintini, ba za na barki ba. Da ni da ke mazamto tamkar jijiya da jini. Kusancin miya kai dan zaki numfashi, sai da ni Maryama.
Farin wata gun kallo tilas in dare yayi. Cikin miliyan ɗin maza za na ce kai ne ba ni shayi. Zo in kalle ka mai suna ga zuma ko shayi. Dan gona kai ne rayina, kai na zaɓa ka zamo angona. Banda buri illa kasantuwa da kai na zumar.
Misalin yanda raina yake fari inda ke tamkar walƙiya dukan duhun dare ta haskake. Kin zamo duk jikina, kin sace hankalina, kina cikin tunanina da duka bugun zuciyana. Kin tafi da zuciyana Maryama.
Kaga, ni fa wannan abin ya ishe ni. Ba.
Babu yadda za a ce rayuwa ta ci gaba haka. Na yi nan baka ƙyale ni ba, nan ma ka biyo ni, ba kwanciyar hankali, ba zaman lafiya. Haka ake rayuwa? Kai ba yaro ƙarami ba ne. Kullum a ce ana tarairayar ka sai ka ce yaro ƙarami.
Ya yi kyau. Wato saboda ka zama wani abu shi yasa yanzu aka fara gaya magana ka sa na gaba kamar yaro. Dama ni ba yaro ba ne, ka sani. Za ka sa na gaba kana cin mutunci.
Kaga, dole ne in gaya ma gaskiya. Idan za ka gyara ka gyara, idan ba za ka gyara ba kuma to rabuwar mu da kai ta zo. Dan ba zan iya ba.
Eh, kai da bakin kake faɗa? Ya yi kyau. Ta fara ziga ko? Ya yi kyau ai. Ta gaya maka wani abu ba? Shine ai.
Ta haɗa mu da kai? Ko wani abu wai cin tukuna ka ma san menene dalilin da yasa nake ma wannan magana? Ko kai ma wani abu ya haɗa ka da ita ne?
Wanda mun yi wani abu da ita? In ba ta gaya maka wani abu yaushe zaka zo ka sana gaba kana mun haka?
In ma wani abu ya haɗa ka da ita, ya kamata ka gane cewa tsakanina da kai ba haka. Saboda a baya akwai 'yan mata da dama wadda sun so su shiga tsakanina da kai. Cikinsu ma har da wanda ne aure amma na haƙura da su. Ko ba haka ba?
Dan Allah gafara can, ba gashi ba. Yanzu ba macen ta shiga tsakanin ba? To bari in gaya ma. Na ji ka rabu da ni din. Da kai da itan ku je. Ni na rabu da ku, ka daina nema na. Na san yadda zan yi da ku. Ka rabu da ni din.
Wai me kake nufi ne?
Kai me kake nufi? Kai me kake nufi? Ka je din. In mata akwai su a ko ina. Ba ka samu mace ba? Akwai mata buhu buhu suna da. Sai mace 100.
To yanzu da wani gida za mu fara ziyara?
Ai gidajen za mu je suna da yawa ne. Ni na rasa mata ina za mu fara.
To ko mu fara ta gidan Baba Hafsat.
Gidan Baba Hafsat kai, inna lillahi. Ai na yi mantuwa.
Me ka manta?
Gidan Baba Hafsat akwai abin da ya kamata in kai mata, wallahi na bashi a cikin mota. Muna sauri zan
Gaskiya kamata kan mu kaje ɗauko shi, saboda ko ni kaina ba na so wallahi mu shiga cikin gidan.
Ko? To kin san me zai faru? Ina ganin ki je can ɗin gaba, eh, sai ki ɗan jira na can, ki samu guri ki zauna. Bari in ɗauko.
To shi kenan. Kabir?
Eh, Aisha, ya aka yi ne? Kin ganni ko?
Ba fa Kabir ɗin da kika sani ba ne yanzu.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
A nan gurin?
Wannan
Bayanan da ake mana. A nan gurin? A nan gurin?
Ke fa yanzu ya canja daga Kabir ɗin nan.
To ya kin dai san alƙawarin Kin san ina da muradi akan ki dama.
Ba a faɗa wannan.
Dan girman Allah.
Ai lokaci ne da dama ta. Kai kuma kare, kuma kare ta, kuma kare.
Allah bai sarki, sarki an sha daɗi. Sarkin sarki ne.
An sha daɗi.
Allah ba girma girman ka. Allah ya sarki.
Eh, gama mun da ita.
Eh. Aika ta kawai.
Aisha. Aisha. Aisha, me ya faru? Inna lillahi. Me
Kabiru.
Kabiru. Me Kabiru yayi?
Kabiru.
Me yayi? Aisha. Aisha.
Ce a gida?
Ina ne?
Lafiya lau. Na gajiya. Ya gida? Bilkisu? Ai ko Bilkisu ta fita. Kuma na san za kai da wuya, na san dai ba za ta daɗe ba.
Zan iya jiranta?
Ba matsala, za ki iya jiranta. Me zai hana?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sannun ku da zuwa.
Hajiya, sannu.
Yan biyun mama, sannun ku da dawo. Lafiya lau, na gajiya.
Shi mutum yau ke ce a gidan.
Bari na shiga na je na kawo muku wani abu.
To shi kenan, Hajiya, sai kin fito.
Gaskiya mutum na kai yau ka ci ai haƙar ka ta cimma ruwa har gida.
Amma ke, ya aka yi kika zo gidan ma haka ba kya tunanin wani abu?
Ina gida a zaune ni kaɗai wallahi. Ina ta tunaninka, shi yasa kawai ne dabaran in zo gidanku.
Wow, kai. Amma na ji daɗin ziyarar nan, sai dai kawai kada ki sa fa yau amin duka a gida.
To kaga da Allah. Ni ma bari in tashi in tafi wajen tawa gimbiya saboda na ga abun naku kuma ya fi ƙarfi na.
Kai dai kana ji da wannan ƙyaƙwailar taka, sai ka tashi ka tafi. Amma fa kada ka takura man, dan sai na gama soyewa tukun zan tashi daga nan. Amin. Na gode. To yanzu ya za a yi mama? Kar fa ki mun kuka, na san ki kuma kin san idan ba ki kira ni ba zuciyata za ta shiga cikin wani yanayi. To bari na taka miki ko? Gimbiyata?
Eh, mama.
Kabiru, sanda zuwa. Sanda zuwa, Kabiru. Ya na ganka haka, ina Ali?
Eh, da Alin na nema in aiwata wani aiki na akansa kuma sai bai yi ba. To kawai sai na ga ke ɗin dama kin kwana biyu, ya kamata kawai ki koma ga Allah ki bar mu ci gaba da shan miya saboda kin kwana biyu.
Allah! Me kake nufi? Ban gane abin da kake nufi ba.
Ina nufin zan kashe ki a maimakon shi.
Kashe ni kuma ɗan nan, duk abin da na yi maka abin da za ka biya ni da shi kenan. In saka a makaranta, abincin ci, kome da kome, amma ka ce ni ka zo kashewa.
Wannan ki bari idan kin je lahira kiya ba su labari. Ni ba ni ba.
Yanzu ɗan nan abin da za ka biya ni da shi kenan.
A kai kai kai, ba aikin ka ba ne. Wannan maman mu ce.
Yanzu abin da za ka yi min kenan ɗan nan.
Sai oga. Su babu an tafi.
Bari na duba ma akwai wannan kuɗaɗe. A ba kuɗi ba ne, akwai wata ajiya da ne.
Baba, kar wani ya shigo fa. Oga.
Wani ya shigo.
Wani Inna lillahi.
Ya Ya kai kai kai, kurbi shi, kurbi shi.
Da ka bi ta, da ka bi ta yanzu yanzu nan.
Bar shi ai bakin ciki ka ishe shi ai tunda na gama da kowa.
Umma! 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 Sai oga.
Ranki ya daɗe. Ana nan ana ta faman hutawa kenan. Ana nan ana hutawa. Ah, Maryam, ina so in miki wata tambaya. Amma sai dai ban san ya za ki ɗauki tambayar tawa ba. Maryam, ina ji a cikina tamkar abin da ya faru da tsakanina da ke ba halinki ba ne kuma ba a sa ranki ba. Lafiya Maryam, ina fatan dai ba tambaya ta ce ta ɓata miki rai ba. Don Allah ki haƙuri. Kin san Ko a mafarki ina roƙon Allah kada Allah ya kawo ranar da zan yi sanadiyyar ɓacin ranki, ballantana a zahiri.
To, abin da ya sa na tara ku, na kira ku ne don neman wani nasiha. Ko kun san cewa dukkan gare mu ce. Mahaifiyar ku da ta rasu, Ubangiji Allah ya ji kanta. Babu wani abu da take buƙata yanzu a duk duniya daga gurin kowa sai a gurin addu'a. Yi mata addu'a. Idan ta mata zo, Allah ya sa mu cika da imani. Alaikum salam. Ka shi zauna. Zauna ba komai. A Maryam, abin da ya sa na ce ki zo, ina so ganki ba na ba ne. Kin san cewa ni mahaifinki ne, kuma Allah cikin hikimarsa da ya tashi bani aya sai bani aya guda biyu mata, da ke da yar'uwarki. Amma ni abin da na fi damuwa da shi a kanki maganar karatu ce. Ki tsaya ki karatunki, ki mai da hankali akan karatunki. Duk wannan abubuwan da wani zai zo ya ce miki kaza kaza, duk ce ban banza ne. Kuma ni ina so ki rabu da duk wani ɗa namiji, ki mai da hankali akan karatunki. Domin shi ne mafi ala a gare ki. Wani zancen saurayi wani duk ba naki ba ne. Idan kuma kin ga cewar kin damu da wannan yaron cewa lalle lalle shi kike so, to ni zan yi wani alƙawari ne da ki. Ki ma alƙawarin cewar ba za ki sake kula wannan yaron ba. In har kika yi wannan alƙawarin na ba za ki sake kula shi ba, to ni kuma in Allah ya so yadda zan ɗaura miki aure da shi. Zan ɗaura miki aure da shi, amma ba za ki sake kula shi ba har sai kin kammala karatun ki gaba ɗaya. Ki yi ma alƙawari.
Da gaske kake yi, Daddy?
Ƙwarai ma da gaske. Ki yi ma alƙawari.
Na maka alƙawari.
Kin yi ma alƙawarin ba za ki sake waya da shi ba?
Na maka.
Kin yi ma alƙawarin ba zan zo in tadda ke kina chatting da shi ba?
Na maka.
Kuma kin yi ma alƙawarin cewa ba zan zo same ki kina video call da shi ba?
Na maka.
To idan har kika yi min wannan alƙawarin, ne kuma ne miki rantsuwar cewa ni a matsayina na ubanki zan ɗaura miki aure da shi. Kuma duk irin abin da ake wa ƴa na jin daɗi na kayan ɗaki ko ma menene ni zan miki. Ni buƙata ta in ga cewar kin kammala karatunki, an yi auren nan da karatunki da takardunki a hannu na karatu.
Kuma zan yi ƙoƙari in cika maka alƙawari.
To Allah ya sa mu dace. Ba dai shine matsalar ki ba. Ki ji Allah ya miki albarka. Abin da ya sa na kira ka nan, tafiya ta kama ni. Ina so ka sa ido akan Maryam. Ka ga yarinyar nan Maryam ya ta ce, kuma su biyu suka rage min a duniya. Ka san da cewa mahaifiyarta ta rasu. To ba na son Maryam ta dinga yawace yawace. Ba na son ya Maryam ta dinga min jaye-jayen maza. Ko da a makaranta ne. Domin ba na son yarinyar nan ta dinga min jaye-jaye. Ka san ba na son jaye-jaye a gidan nan. Kuma na yadda da kai shi yasa na kira ka nake gaya ma. Ka sa ido akan Maryam. Ban yadda ka batta tana zirga-zirga da wasu matan banza ko kawai ko wasu abokai. Ni ban yadda da wannan abu ba. Ka ji abin da na gaya ma. Kada in zo a samu filuwa. Ba na so in zo ka bani excuse.
Insha Allah haka ba za ta kasance.
Me na ce ma?
Ka ce in sa ido a kanta da shige da ficenta.
Ya yi kyau. Shi kenan. Ba shiga.
In har da kai kamar wahainiya, nazar kulawar ka take mai dani. Na same ka bani shan wuya, ko da ruwa zai sha sai na yi janjani. Sanyin ciki mai ratsa jijiya, shukin miya yi kyau da kyawun furanni. Tauraron rayuwa, naziri.
Mata kin sana zamo ɗan gata, Mariya ta alƙiblata a masoyan kina yorata, murmushin kina ruɗani ko daga kicin kan tsauni, zinariya adonki azurfa tan tabbara riko na kisani.
Ni zana baka kyautar da duniya gunka ba irinta. Kai gafara gare ni masoyi, kai addu'a gidan mu mu huta. Ƙauna ta shige ni, zo tallafe ni.
Salamu alaikum. Kana nan kana huta abinka.
Ina nan ina hutawa ko dai ina nan ina ta fama da tunaninki.
Tunani kuma? Ka manta da yau ko yaushe ne kuwa? Ka san ranar nan ta musamman ce.
Ta musamman? Me yasa ta zama ta musamman yau ɗin?
Nuwamba.
Nuwamba to Nuwamba, kina tunanin zan iya mantawa da wannan ranar a cikin rayuwata?
Gashi kuwa ka manta?
A'a, in kina tunanin na manta to rufe idonki, ki sha mamaki. Kawo hannunki. To buɗe idonki.
Amma gaskiya sarƙar nan yayi masifan kyau.
Ai kamar yadda kike ta musamman, to dole ne komai naki ya zama na musamman.
Na gode.
Babu godiya a tsakanina da ke. Don komai na muke kin cancanta ne. Maryamata, kin ga yadda kika yi wa sarƙar nan matuƙar kyau kuwa?
Na mata kyau kuma ko kuma dai ta min kyau?
Kika mata kyau dai. Ai Maryama ta ko da sarƙar gwal ta sa, to dole sai dai ki haska ta ba dai ta haska ki ba.
Kaga, kai dai ka fiye yabo.
Da a ce kin san yadda Allah ya halicci wannan kwantacciyar girar, Maryama ta kina da matuƙar kyau. Kin haɗu sosai. Ban san da me zan kwatanta kyawun halittar ki ki daidai ba. Abin da na sani kawai shine ko da za a kewaye duniyar nan ba za a taɓa samun ko da kwatankwacin hancinki ba. Tare da sirran leɓɓanki waɗanda suka yi daidai da kewayayyar fuskarki. To tabbas da kin yarda da cewa duk duniyar nan babu wata ƴa mace mai kyanki. Ban taɓa ganin gashinki ba, amma yanayin yadda Allah ya halicci baƙin ƙwayar idanunki shine ya bayyana min kyawun gashinki.
Kaga, tunda kai burin ga kullum in na zauna kai ta yabo kai ta yabo, ka gani tafiya ta in zaka taso mu tafi ka taso, in zaka taso ba ni.
A ai dole ne in bi ki duk inda zani. Kin na zama tamkar bawa ke sarauniya.
Me ka ku gidanmu?
'Yan sanda ne mu. Mun zo mu tafi da mai gidanku.
Ina ruwanku da mai gidanmu? Ko me ku gaya mana?
Ai ba ma mai gidan nan. Har da ku kuma haɗa.